A'a, ya haka? Me yake faruwa, baby? Eh?
Mama.
Me?
An sha nono.
Ba kai kuwa baby, yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac ɗin, yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara sai in je in ƙara haɗa maka. Ko dai so kake kamar da ni ka ga na zama ƙwarangwal ne?
Wannan hajiya ba dan arziki ba ne. Gaskiya hajiya, ya kamata wannan yaron mu kai shi asibiti a je a bincika a duba lafiyarsa, dan ni ban ma da dan mu ba ne ba.
Nasir, kaman yaya? To ni ba wani asibitin da za a je a kai shi, ni ɗana mutum ne.
A to asiri ne gaskiya, asiri ne wannan san da yake mai hajiya. Kuma yanzu hajiya in ba haka ba, yanzu kamar wannan katon mutumin garji wai a ce wai ba a yaye shi ba, ai ya kamata hajiya a ce an yaye wannan dan.
Ni fa nake shayar da shi. Shekarun shi nawa ne wai kake ta damun kanka ne? Eh?
A to ni ma hajiya gaskiya ba ana cutar da ni. Amma wannan gardin mutumin wai a ce wai har yanzu ba a yaye shi ba, wallahi ya kamata a ce an yaye shi. Wannan a zamanin da ne wallahi fa shekara 60.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Abba, kai yin wannan abin mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ga muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Saraso.
Bilal Saraso?
Tabbas, application ɗin Bilal Saraso shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Saraso shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma yana maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Saraso akwai abin da ake cewa USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kowa aka gan shi ya koli ya kai. Maganar haka ta.
Ai kuro na daidai ɗan turai.
Abdul Razaku ɗan kirki baba.
Yaya Ummi ta samu lafiya?
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi.
Umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata. Mutanen Makka da Madina, ina nan tahi, insha Allah za ku gani na zo.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har kiɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har gidan Sai Dahir Curry.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Ashe maganar ga ta nuna mai ranar ga ta zana. Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai.
Mijin Hajiya.
Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi.
Mijin Hajiya.
A zuma da zaƙi, maɗaci bai da daɗi.
Mijin Hajiya.
Dole a sha ko dan a warke a yi komai.
Mijin Hajiya.
Komai nisan gari yana da ƙarshe nai a duba.
Mijin Hajiya.
Ana wata ga wata maganar kamar adiba.
Mijin Hajiya.
In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai.
Mijin Hajiya.
Komai in ya faru, haƙuri maganinsa ya fi.
Mijin Hajiya.
Komai in ya tsaru ya fi kyawu kuma ya fi.
Mijin Hajiya.
Dama za a gana da in ya fara an ga komai.
Mijin Hajiya.
Nasiru,
Zan je.
Ina za ka je ne haka ka ɗauki irin wannan wanka?
Zan je wajen wani ɗaurin aure ne yanzu.
Ɗaurin aure? Ɗaurin auren wa?
Ɗaurin auren wani aboki na wani. Zan je.
Nasiru, ko dai ɗaura auren ka za ka je?
Wani abokina ne wanda yake layin zai aure. Ba na gaya miki ba ranar nan?
To ai abin da yasa nake tambayar ka saboda yanzu ku abin da kuke yi kenan. Ku je ku ɗaura aure a ɓoye ba wanda ya sani.
Ke ce nutsuwar zuciyata, in na ji muryarki damuwata gushewa take yi.
Kai ne sarkin da ya mallaki zuciyata, ka sani cewa babu wani wanda zai maye gurbinka.
Ko dare ya yi tsawo, tunaninki yana bani haske kamar wata a cikin duhu.
Na miƙa maka soyayyata hannu biyu saboda na san kai ɗin rabona ne.
Idan kina murmushi kamar duniya ta tsaya cak domin me ta kallon kyawunki.
Soyayyarka ta ratsa jikina kamar ƙamshi mai daɗi wanda baya gushewa.
Ina jin kamar an halicce ni ne in kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata.
Aure na kuma a ba hajiya. Ai ba irin ku ake ƙara wa aure ba. Sannan ni na ma isa in ce zan ƙara aure ban sanar da ke ba. Haba hajiya ta.
Ni a gaskiya zuciyata ba ta natsu ba. Saboda haka abin da nake so kawai yanzu ka koma ɗaki ka je ka tuɓe wannan kayan. Bayan biki sai mu je mu taya su barka. Amma a yau ɗin nan babu inda za ka je.
Haba hajiya, kake haka dan Allah. Angon nan fa da ake bikin sa fa ba ƙaramin bala'in matuƙar ƙoƙari ba a wajen bikin mu. Shi fa dinga zirga-zirga da mutane fa. Haba hajiya, ko da kin manta ne in tana miki.
Ni dai abin da nake so da kai shine kawai ka koma, don yanzu za ka ga baby can ina jin kukan shi. Ka koma kawai ka je ka ɗauke shi ka lallashe shi saboda ka san halin shi, idan ya fara kuka fa ba bari yake ba.
Hajiya, idan fa ban je bikin nan ba, wallahi akwai matsala. Dan ina cikin manya-manyan abokan ango. Kin gani ko? Kin ji ko? Gashi ma suna kira, na san su ne ma, su ne ma. Kin gani ko? Kin gani ko? Kin gani? Su ne suke ta kira da kin gani?
Nasiru, yau ba inda za ka je, kawai kama daina min wani alayi. Ka koma kawai ka je ka kula min da baby domin shi ne kawai ya mana kwanciyar hankali. Yau ba fita a nan gidan. Kawai magana ta.
A'a, ni fa gaskiyar magana in dai irin wannan auren ne haka ake aure. Kawai dai a dinga juya kai ka ci wani ɗanki. Ka sa irin wannan auren gaskiya ni cuta ta ake wannan.
Kaga, ni duk wani mita da za ka yi, ka je kai ta yi. Ni abin da na sani kawai yau babu inda za ka je. Muna nan da ni da kai a nan gidan.
Miji Hajiya.
Ashe maganar gata nuna, mai ranar gata zana. Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai. Mijin Hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin Hajiya. A zuma da zaƙi, kuma ɗaci bai da daɗi. Mijin Hajiya. Dole a sha ko dan a warke a yi komai. Mijin Hajiya. Komai nisan gari yana da ƙarshe nai a duba. Mijin Hajiya. Ana wata ga wata maganar kamar adiba. Mijin Hajiya. In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai. Mijin Hajiya. Komai in ya faru haƙuri maganinsa ya fi. Mijin Hajiya. Komai in ya tsaru ya fi kyawu kuma ya fi. Mijin Hajiya. Dama za a gana da in ya fara an ga komai. Mijin Hajiya.
Hajjaju gwamnati, Hajjaju Maliya. Wallahi ranki daɗe, ban samu damar ƙarar zuwa ba, amma ina nan zuwa ba da jimawa ba. Allah ya taimake ki. Ranki ya daɗe, ke kaɗai ce daga ke babu ƙari. Duk duniya ba na ganin kowa in ba ke ba, ke kaɗai ce mace. Da sauran mata ma ni kallon maza nake musu. To godiya nake, Allah ya ƙara ki. Shikenan, sai na zo hajiya. Kana kaza wallahi ba inda za ka je ki shi.
Miji Hajiya.
Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai. Mijin Hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin Hajiya. A zuma da zaƙi.
Haba, to ko kai fa yanzu Nasiru, amma haka kawai da kana so ka je ka janyo masifa, ka ɗauki wannan uban wanka ka soka wani hula a gaban goshi.
Komai nisan gari yana da ƙarshe ne a duba.
Kin ga, yanzu ki gaya min duk abin da yake so in miki a cikin gidan nan in yi in gama in fita, dan wallahi sai na fita ba zan zauna a cikin gidan nan ba.
Wai ni kan Nasiru, na fa lura da duk wani take-taken ka kwanan nan. Wai ni laifin mene maka ne kake fushi da ni?
Ba haka ba ne Hajiya. Ni fa kin san bana son takura gaskiya. Duk abin da yake so a gidan nan ina yi miki, kuma bana takura miki. Ya kamata a ce ke ma ki ƙyale ni. Dan sarara in yi abin da nake so. Ki daina takura min Hajiya, dan Allah. Na roƙe ki.
Ni fa kana ji ban fa takura maka ba. Ni kawai damuwa na da kai shine ba na so ne ka je ka ci amana ta. Shine kawai.
Cin amana kuma Hajiya? Hajiya, ya kike abu uwa bake da ni ba ne?
To ai namiji dama ba abun yadda ba ne, musamman ma kai da idon kan nan kake zuwa kake gane gane.
Hajiya, ni da nake da ke, wace ƴa mace kuma zan gani a waje wadda za ta ja hankali na akan ki?
Duk dai da haka, to bari ka ji in gaya maka. Wallahi ko zuwa ka yi wata tace tana son ka, to ni fa ina ganin yanzu a yanda nake tare da kai ɗin nan tamkar 'yar shekara 15 nake ji. Ko ba abin da ya min zafi don ko kawo ta kai, to wallahi sai dai mu buga da ita. In nuna mata cewa fa to rijiya fa ba wajen wasan yaro ba ne da kuma makaho.
Hajiya ke. To Hajiya, aikin ƙara ni a wajena ƴar 13 nake ɗaukar ki. Shakaf ake kallon ki yarinya shataf. Saboda haka babu wata ƴa mace da har za ta zo gabana in kalle ta a matsayin mata ba. Ina tare da ke. Ai sha kundin kenan.
Kaga, baby ya fara kuka. Ka tashi kawai ka je ka ɗauko shi. Don yanzu haka ɓata jikin shi yayi.
Miji Hajiya.
Mijin Hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin Hajiya.
Me
Ka dalla mala za ka zo ka ce mutane ka cika mutane gida da kuɗi. Daddy. Waye daɗin naka? Ni ne yaran ka dawo baka san. Haushin da nake ji ko? Haushin da nake ji ko? Kai, kai, kai.
Nasir, wai me kake mishi ne?
Eh Hajiya. Gashi nan training nake koya masa. Ah, wannan ka. Ina ubanka kana dunkule hannu zaka da ni. A wannan canjo mun kai akai ba ɗana ba ne.
Kayan bambu.
Na su bambu na su mata kai. Ah! Hajiya ga mana training nake mata. A to ka zama jarumi ka zama jaki can. Amma ka zo kai ta wa mutane iyo.
Haba Nasir, me yasa kake mishi haka ne? Ya za ka zo ka dangwarar da shi haka? A gaishe.
Mama, duka na yi fa a ciki.
Duka? Me ya maka ka dake shi?
Kin ga Hajiya, ki fa daina kama zancen wannan yaron. Wannan mutumin maƙaryaci ne, ƙarya fa yake Hajiya.
Yanzu wannan mutum ne ba yaro ba? Shekarun shi ko watannin shi nawa ne kwata-kwata kake mishi irin wannan haka? Sai ka ce ba mahaifinsa ba?
Haba Hajiya, Hajiya ni ma fa ɗana ne fa mutumin nan fa, ɗana ne fa. Bai kamata Hajiya a ce duk abin da ya gaya miki ki dinga kama kina ɗauka ba. Eh, ɗana ne yadda kika haife shi tare muka haife shi, na san zafin haihuwar nan fa Hajiya.
Ai ba yau ka fara ba, kuma ka san dai ni tabbata hakika yaro baya ƙarya.
To, gaya min.
Hajiya, kin ga dan Allah dan Annabi ki daina kama zancen bebi. Kin ya ne fa Hajiya, ko hauka nake yi, ya tsaya inda ke bebi. Allah Hajiya wannan magana dai amma banta. A ƙarya yake.
Ka ga Nasir, wallahi idan ma akwai wani tunani da kake gara ma ka daina. Ni fa wannan ɗan da kake gani wallahi mutuka raba ni da shi.
Haba Hajiya, Hajiya ni fa ba wani tunani da nake akan wannan abu. Kawai dai ke ce kike ta tunanin wani abu a kaina.
Kaga, ka shiru abin ka baby na kaji. Me kake so?
Lollipop.
Shikenan sai ka tashi ka je ka ɗauko mishi lollipop ɗin.
Lollipop kuma.
Aiki ya same ka ai ba.
Kuma ya mun bambu. Mama zan hau bambu.
Bismillah wallahi na.
Eh? Kamar ya hau bambu.
Kamar ya ko dama to ni na ke shi.
Kai. Kai.
Ba wani magana kai.
La ilaha illa huwa. Wallahi zan sumar da kai.
Yanzu na fa ka gama cewa kai ubansa ne ko ka manta ne? Saboda haka wannan fa hakkin ba ni kaɗai ba ne, kai ma har da kai ta shafe ka. Ba kuma ni kaɗai zan dinga goya shi ba.
Amma Hajiya wannan katon mutumin gardan shi za a goya. Hauka ake yi, ai ba ganin gaba gaba muke ba Hajiya. Ni ba gaskiya akwai matsala kawai ni.
Ƙato fa kace. Wani irin ƙato? Yanzu saboda Allah Nasir, wannan dududu yanzu watannin shi nawa ne? Watannin shi nawa zaka kira shi ƙato? Haba dan Allah kai ma ka duba mana ka gani.
Hajiya, ni fa gaskiya ina ta baba. Wannan katon wannan ba ɗanmu ba ne ba, akwai manuba a ciki. Gaskiyar magana ya kamata mu je asibiti a ƙara bincike a duba a gano gaskiyar lamari a ba su ɗan sajiya mu zo mu ci gaba mu haƙura ma da shi sai mu haifi wani.
Kaman ya ba ɗanmu ba? To bari ka ji in gaya maka, wallahi ba wani asibiti za mu koma. Babu wani musanyi. Kai yanzu tsakaninka da Allah baka ga kun yi kamanni ba? To babu wani inda za mu je. Wannan ɗan ɗanmu ne kuma muna nan tare da shi nan mutuka raba.
Wa Hajiya, wannan abu a to ai kaf dangin ma ni ba bai kama da wannan. Ba Hajiya nike gina mu haka. Ni wallahi Hajiya.
Ka kalle shi sosai kun yi kamanni. Yanda ka san hanta da jini haka ku.
Eh? Kai Hajiya. Hajiya yadda da mafarki kike Hajiya da Allah. Ni fa abu ɗaya ne, taimako ɗaya nake so ki yi Hajiya. Da za ki ɗauki shawara ta, mu ɗauki wannan mutumin, mu kai shi gidan marayu, mu bar shi a can.
Nasir, mu kai shi ina kace? Gidan marayu? A saboda me? Ina nan da rai kai kana raye? To wallahi babu wani inda za mu je mu kai wannan yaron.
Hajiya, yaron nan fa baya kama da bil'adama ba. Kawai mu kai shi gidan marayu ko mu je bakin ruwa mu ajiye shi, ana dukan shi zaki ga ya ɓace, in kuma ba haka ba to kawai mu haƙura mu ƙara haifar wani daga baya.
Kaga, ka gani ko?
Abu kawai in za ka goya shi ka juya shi.
Ashe maganar gata nuna hajiya, mai ranar gata zana. Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai. Mijin hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin hajiya. A zuma da zaƙi, kuma ɗaci bai da daɗi. Mijin hajiya. Dole a sha ko dan a warke a yi komai. Mijin hajiya. Komai nisan
Yaran kirki, yaran arziki. Amma a kaji.
A ɗiba. Mijin hajiya. In har za a kwashe, abu sannu sannu banda komai. Mijin hajiya. Komai in ya faru, haƙuri.
Safina. Safina.
Hajiya, me ya faru?
Oh, dama zaman takara muke yi ni da ke a cikin gidan nan? Zama muke yi na goge jigida ni da ke a cikin gidan nan? Sa'a da sa'a ne ni da ke a cikin gidan nan?
Hajiya, me ya faru?
Kamar yaya? Ai kin san dai yau ne ranar da mijina zai dawo cikin gidan nan ko? Shine kika je kika ɗau wanka, kika cokalo ɗaurin ɗan kwali, kika zo kika kame ganda a ƙoƙo a falo. Wato ya zo ya ganki a nan wurin ko? Kin ga sai ki raba masa hankali, sai ya rasa wace ce matar a ciki.
Hajiya, wallahi ba haka ba ne.
Abin da nake so da ke, daga yau sai yau, duk da mijina ya dawo garin nan, ba na son in ga kina mun fareti a cikin falo. Kuma ba na son in ganki da kaya mai kyau, kin ji na gaya miki. Ya yi kyau. Ta shige je ki canza. Kaga ya za ta ja min jarfa. A haka kika tsuge ƙunƙuru kika zauna mun a nan wurin. Za ki kashe aure ki mayar da ni bazawara? Ke ni fa akan miji ba abin da ba zan iya ba. Akan mijina na rantse da Allah ba ruwana da wani maganar zumunci. Ke take miki haddi zan yi a cikin gidan nan baki nutsa ba. Kaga wata ƙaramar halitta za ta zo ta ɗaga mu.
Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai. Mijin hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin hajiya. A zuma da zaƙi, kuma ɗaci bai da daɗi. Mijin hajiya. Dole a sha
Ka zauna ka ji nan ka. Nan a dole a yi ma biyayya yaro.
Ka gani? Na dama maka. Sai da yanka a ruwan sanyi ma ya ɗan sanyi ka sha. In suka sha a hankali, ka ji ko? In bai ishe ka ba akwai wani suka ƙara maka. Kuma tun da na ji shiru.
Mummy, shi yasa nake ƙaunar ki wallahi, kin fi daɗi.
Sha a hankali. Tun da na ji shiru, na san babban ya hau.
Ai ta fi ni dama, ni ya yin ƙaunace ka wannan ai kashe ni zaka yi na ce zan so ka. Ya haka kin jajiya nan ɗina da nan. Idan ka san wannan na ɗaga buhun hatsi shida, wallahi haka nake ji.
A'a, wai me yake damun ka ne haka? Yanzu wannan yaron wai shekaran shi nawa ne kake ta irin wannan mitan ne? A'a, ya haka? Me yake faruwa, baby? Eh?
Mama.
Me?
An sha nono.
Eh? Ba kai kuwa baby. Yanzu kai baka san ka fara girma ba ne? Kai dai ka sha Cerelac ɗin, yana ƙarewa in bai ishe ka ba akwai madara sai in je in ƙara haɗa maka. Ko dai so kake ka mai da ni ka ga na zama ƙwarangwal ne?
Wannan hajiya ba ɗan arziki ba ne. Gaskiya hajiya ya kamata wannan yaron mu kai shi asibiti a je a bincika a duba lafiyarsa, dan ni ban ma da ɗan mu ba ne ba.
Nasir, kaman yaya? To ni ba wani asibitin da za a je a kai shi, ni ɗana mutum ne.
A to asiri ne gaskiya, asiri ne wannan san da yake ne hajiya. Kuma yanzu hajiya in ba haka ba, yanzu kamar wannan katon mutumin garji wai a ce wai ba a yaye shi ba, ai ya kamata hajiya a ce an yaye wannan ɗan.
Ni fa nake shayar da shi. Shekarun shi nawa ne wai kake ta damun kanka ne? Eh?
A to ni ma hajiya gaskiya ba ana cutar ni. Amma wannan gardan mutumin wai a ce wai har yanzu ba a yaye shi ba, wallahi ya kamata a ce an yaye shi. Wannan a zamanin da ne wallahi ba shekara 60. Yawa, ba Eh, shi ne.
Audu makaniki.
Da bakanike ne wallahi ai. Yaran ɗaya motar nan nake so in bashi. Hello, Audiya.
Ashe maganar gata nuna mai ranar gata zana. Allah da girma, Allah shi ne ke haɗa komai. Mijin hajiya.
Hello Nasir, kana ina ne?
Hajjaju gwamnati. Wallahi Hajiya na ɗan tafiya ne amma zan dawo anjima.
Ba na san. Amma dai ka san tun ɗazu kai nake jira ai ko?
Hajjaju na. Hajiya duniya na sani Hajiya a yi haƙuri. Anjima kaɗan za ki ga na dawo insha Allah.
To kaga shi kenan, me kake so in girka maka baby?
Hajiya dai ana ji da ni. Duk abin da kika san ina so to a girka shi. In na zo zan yi amfani da shi in ji daɗinsa sosai.
A'a, kaga ni dai ka gaya min me kake so, ka san abin da kake so ni ma shi nake so.
Jaja Hajjaju. To abin da za a yi Hajiya, a samu farfesun kayan ciki sai a haɗa min shi, sai kuma a samu naman rago soyayye. Kin san ina son naman rago amma soyayye fa. Sai a haɗa min da shi in na zo kin ga komai sai ya tafi daidai kenan.
To ma dan wannan ai ƙaramin abu ne, baka da damuwa. Ni maka alƙawari kafin ka iso an gama kammala komai a dining table.
Jaja Hajjaju. To kaga haka yayi. Yanzu sai in san ƴan dabarun da zan yi in kubce in bar wannan gidan in tafi wancan ɗaya gidan nawa inda ba hauka ake ba.
Allah da girma Allah shi ne mai haɗa komai. Mijin hajiya. Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin hajiya. A zuma da zaƙi, kuma ɗaci bai da daɗi. Mijin hajiya. Dole a sha ko dan a warke a yi komai. Mijin hajiya. Komai nisan gari yana da
A ka yi haƙuri kar ka motsa. Eh, ga nan kai kaɗai ka iya gyara motar nan. Da na in zo ga nan yauwa, eh, ba minti 2 to.
Yanzu magana da makanikin ma shine har kake tashi kake wani shiga gida ɗaki da gudu haka sai ka ce wani mara gaskiya.
A Hajiya ba wai haka ba ne, surutun tsiya gare shi. Yanzu in na tsaya a nan muna wannan magana ranki ma sai ya ɓaci, sai awa ɗaya bai gama ba, amma tun da na je ku kofe shi na yi kin ga mun gama.
Kaga to in haka ne ba sai mu shirya mu tafi tare ba, dama ni ina so in je in yi wa bibi siyayyan kayayyakin wasan shi kuma dan cakulet ɗin shi duk sun ƙare.
A sauri nake Hajiya, barin gari zai shi kaɗai ne yake min gyaran da daɗi a garin nan. In dai ba sai taɓa motar nan ba wallahi hankali na ba kwanciya yake.
To me yasa? Ina dalilin da za mu je mu yi tafiya har biyu ka je ka dawo kuma mu sake fita? Ba gara kawai mu tafi tare ba. In ya so in ka soke mu kai kawai sai ka wuce.
Ya me ya faru? Baby, me?
Daddy zan bi ka.
Ka bi ni ina?
Kaga. To ai dai ka ji ko? Baby mama ya ce zai je. Bari kawai mu shirya mu tafi mu bi ka. Yanzu dai bari mu tashi kawai mu je mu
Ko ba ka zauna ya haƙuri tukunna, bari mun tashi tafiya yau. Amma ba
Dawo dawo zauna bari in je in ɗauko shi sai mu fito.
Hajiya yanzu kawai ɗan kuɗi nake so ne ko da ba yawa ne saboda ba kuɗi sun ƙare akawun ɗina.
Kamar nawa kenan kake so?
50,000 ma iso ke kawai. Ina daman ai.
To bari in je in ɗauko ta in tura.
Yawwa na. Lafiya ne?
Daddy zan bi ka.
Gidan uwa, gidan wa? Yo ka bi ni ina? Gidan uwarka za ka bi? Iska mara mutunci.
Ya me ya faru, me ya faru? Tashi mana baby, a'a me ya aka tashi? Me ya faru? Me ya faru?
Ne ma? Kawai wai daga cewa zai na ce bari an zuwa gida sai mu tafi da shi in kai shi shan magana in kai shi har ba inda ba za mu
Tashi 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 zauna.
Ya san da nake ma.
Haka kawai ka je ka buge ka ji ciwo ka shiga uku.
Shiga uku mu lalace. Yawwa eh, yawwa sun shigo. Ƙwarai kuwa haka da. Magana sauri na zai kar a samu wannan nan.
Allah ya tsare a da lafiya.
Daddy, bye bye.
Safina! Safina! Na Hajiya. Zo mana. Yawwa Safina. Aikin ki zan yi da Allah yanzu. Ki je ki shirya yanzu abbatuwa zan aike ki. Ki je ki samo min nama na rago mai kyau. Sannan ki samo min kayan ciki. Shi ma ki zaɓi mai kyau don Allah kin ji?
Kuma ki sauri ki dawo. Idan kika karɓi wannan sai ki biyo ta bakin Rimi. Bakin asibiti kenan. Sai ki yo cefane. Amma dan Allah ki sauri ki dawo, kin ji?
Adama, bari na je na shirya.
Kin ga ba kashi a bari in tura miki.
To.
Hajjaji Makatu, Makatu ikon Allah, maƙiyanki fadawanki Hajjaju, sun buga da kai sun buga da ke sun baki Hajjaji Makatu. A'a, ken ken ken. Baby, baby. A'a, baby kuma a yau ka baki a nan ina tsotson hannu. Sha a farka.
Wai Adamu, yaya dai, lafiya?
Wallahi Hajjaji, rasuwa aka yi mana.
Rasuwa? Waye rasu?
Wani dattijo ne wallahi. To shi ne nake son in je in masa gaisuwa.
Inna lillahi. To, Allah ya ji kansa.
Amin amin. A ɗan cikin albashi na ne da ko rabi ne na samu cikin kuɗin mota in tafi.
Allah sarki, gaskiya ne.
Wallahi.
To shi kenan, bari in je in dawo.
Kaga, baby ga alewarka.
Me ya same shi yake ta
Ba kawai ni ma na rasa me ya faru wallahi.
Baby me?
Wani ya yi mun babu.
Wallahi ba ma fahimci ma me yake nufi ba. Kin san wani lokacin muryar tsamin baki ya duka ruwa. Gashi mana. Baby. Ke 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 ke. Baby, shiru ka ji? Ba da gani ba ɗan gidan nan ba ne, alƙali ne kai dan ubanka. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sunnatun wala nawm. Kai, menene haka? Me kake kuka? Wallahi ya ce kuma in sauko da shi yana kuka kuma he ni na rasa me zan masa. To, na gode.
Ai maza.
To.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin amin amin.
Allah ya To sauka lafiya.
To bari in je.
Allah ya tsare.
Amin. Amin. Yaro haka.
Nemi waje ka zauna.
Makale mata ne.
Ka sha nono.
Ashe maganar ga ta nuna, mai ranar ga ta zana. Allah da girma Allah shi ne ke haɗa komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Habibu, barka da zuwa.
Masoyiya. A'a, ka ce komai ya tawakkul ne ake jira.
Haba mala, ai ina nan gaba ɗaya ka dubun zama ne ka ɗaga min lissafi. Na rasa me yake min daɗi, na ɗauka ba ka nan da
A'a, ba ki daɗe. Ni na fara ma.
Gaba ɗaya kana nan ka ɗaga min hankali, na ɗauka ba zuwan za ka yi ba.
Ni ya jiya tun ɗazu nake ta gudu a mota sauri na kawai in zo in ga wannan farar fuskar taki.
Ka daina gudu, kan wani abu ya samu min kai. Ka riƙa tafiya a hankali da nutsuwa, ka ji?
Hajiya Maliya.
To yanzu da me za ka fara?
Da ke ma kin san ai abin da na musu ai wannan farfesan.
A kai da nama akwai amana ai. Yanzu za ka ja farfesu ai. A'a.
Sai ƙanshi yake.
Ko?
Wayyo Allah.
To abin da kace kana so ai dole shi za a yi.
Madalla.
Ai ba wasa.
Sai akwai kwasan tafi.
A'a.
Ba sauƙi. Sai na Allah.
Yawwa ja. Zan fara da wannan.
Na san ka akwai son romo ne.
Ƙwarai kuwa. Hajiya, baki manta ni ba ne.
A'a. Ta ina?
Ya wai shi haka dan fara da Wani kama kawai soyayyen kuma.
Ka ɗan fara? Eh mana. Ai na kayan cikin ma yana nan zuwa.
Yawwa.
Yana hanya.
Masha Allah.
Wanne lemo za a zuba maka?
Eh, a bani baki.
Ai na san ka ne baka da alƙibla, yau in ka ce baki gobe ka ce. Shi yasa na haɗa biyu.
Ƙwarai da gaske.
Ai.
Wannan haka ta yadda.
A'a, ba sauƙi ai, in dai harka ta ka ce, kai ka ce a yi.
Wannan hajiya haka ta yi.
Ko?
Kai. Ah, ai ke kaɗai ce.
A'a, ka dai yin gaskiya.
Hajiya.
Kar a je a auro 'yan yarinya ƙanƙanuwa kuma a zo ana cin.
Zama zaki. Ba za ki yi bayan da ina ki ba, ina kika je? Tun da zan na jin tun zaki wani gida. Ina kika je?
Alhaji Abbas.
Ina kika je?
Ni kake tambaya ina na je?
Ni ba mijinki ba ne, ba zan tambaye ki ba.
To sai ka ce wata ƙaramar yarinya tsofai tsofai goɗe goɗe da ni. Ko soso da ni tsofai tsofai. Na fita unguwa na dawo. Ka rantsa ni kana wani huci da kai nake da ba mutunci zuwa bariki da uwa.
Yanzu wannan kalmar ta daidai. Ni za ki kalla ki ce daga yawon tafi kike? Ni kike kallo ki cikin tafi ɓangaren siyasa? Me ruwan aure na da siyasa? Eh, na tambaye ki daga ina kike? Yau kwanan ki nawa baki a gidan nan?
Kwana na biyu cas ban tako kafata cikin gidan nan ba sai yanzu. Akwai magana?
Shine kika samu bakin ki gaya min cewa kwanan ki kiza kuma baki a gidan nan?
Ka san wa ka aura dama ai. Da ka zo za ka aure ni ka same ni ina harkokin siyasa ta, ka same ni ina harkokin kasuwanci na. Da ka san haka za ka zo kai min a cikin gidan nan sai ka ce min a'a DJ. Auren kulle za mu da ke, babu fita babu shiga, an ba mahaukaci gadin ƙofa. Amma kawai sai yanzu da kai mun shigo shigo ba zurfi zan dawo ka zo kana tayar mun da jijiyoyin wuya, maƙota suna jina. Na menene kare zai bi liman masallaci? Ba da ni ba wallahi, ga da lahira. Kaga in za ka iya zama da ni da halina mu sha zaman mu, idan kuwa ba za ka iya ba shafa mun.
Shikenan, na ji, tun da kin nemi saki na ji, na amince in sauwaƙe miki ko?
Alhamdulillah.
Ki je, na sake ki. Na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku.
Alhaji Abbas, ashe haka kake da kirki? Ashe kana da mutunci haka? Da alama na akawun namba ɗinka, don Allah dole ma in baka tukuici wannan abin alkhairi da kai mun. Ka san ni a rayuwata ina so in ga na tunzura mutum yayi abin da bai niyya ba. Alhamdulillah, addu'a ta sujada da nake Ubangiji ina kai kuka a kanka. Yau Allah ya share min hawaye na, ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Na sake ki, na sake ki, na sake ki. Ki je za ki gani.
Mu ga alheri. Mun ga alheri. Na rabu da kai, me ya faru? Kawai a zo a haɗa ni da ƙamaya-maya daga teburin 'yan caca. Sai a koma hotel a ci gaba da caca a teburin 'yan caca. An haɗa ni da wani ƙamaya-maya. Haka kawai ina zama na lafiya. A zo a haɗa ni da wani ciwon. Kai, wallahi kuɗi ma a wurin mace wani sa'in matsala ne.
Okay. Na fahimta. To Hajiya, ai naman nan fa ina tunanin wannan ba ishe na kai an zan ƙara taɓa akwai ki ji sauran ki ɗan.
Ai naka ne wannan. Dama abin da yasa na tashi kaga waya ce aka kirawo ni. Akwai wata oda da na saka. To shine wani abokin harka ta yanzu ya kira ni yake ce min kaya sun kusa sauka. Don haka in shirya.
Okay.
A zo na tsaya ina ta surutu a nan kana cin abinci ka je ka ƙware.
Ba zai yi ba Hajiya. An ba ga ai babu mu.
Ai mu za mu rasa. Wannan harkar da biya biya. Ya dace na ci biya ko ki buɗe ki zo na ki. To ni wannan ya mai.
Ana wata ga wata maganar kamar adiba. Mijin hajiya. In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai. Mijin hajiya. Komai in ya faru haƙuri maganinsa ya fi. Mijin hajiya. Komai in ya tsaru ya fi kyawu kuma ya fi. Mijin hajiya. Dama za a gana in ya fara an ga komai. Mijin hajiya.
Kai, kai, kai baby. Yi mana shiru, yi mana shiru. Kai, baby, ya, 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 shiru kaji. Yanzu kana fita, kana tafiya hajiya ka je ka ɓata. Kai ba za a sace ka, hajiya an ka ɓata ka jefa mutane a cikin masifa ka sa mu a bala'i. Ba ka koma ciki. Ko ba?
Waje zan fita.
A'a, ba za ka fita ba. Wallahi baka isa ka fita ba. A'a. Ba.
Ne ya gane ni na lilo.
A'a, to ka bari in na je na dawo sai a kai ka lilo, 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 eh, ka da hawa, eh. Mu je ka ji?
To ni ka goya ni.
Goyo kuma? Dan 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 da kai kawai shike na koyo shi ka ce in goya ka? Bari in goya ka. Ya, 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 ya. Ina buga ka da kasa. Kai! Sai ka ce na ɗau dutse? Jakar uwa. A ni wallahi ba zan iya wannan wahala. Hajiya!
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Swap, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Swap, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Swap. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Swap yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin da dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Swap. Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Swap domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Swap, data daidai da zamani.
Yarwa Data Swap, data daidai da zamani.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Bani Dahir Curry.
Mun ba karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har gidan
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
Wa BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data. Ƙarshen tabbas. Sauyiya.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ba na jin ƙwari a jikina ne gaba ɗaya.
Hajiya, to me faru?
Ba wani babban abu ba ne. Kawai kaga na saka oda ne, har yanzu shiru babu labari.
Hajiya Jamaliya. To Hajiya, ai wannan ina ganin ba wani abu ne ba tunda kin ga harkokin ki da yawa. In can ta kulle sai a buɗe a koma waccan ai ko?
Nasir, har yanzu baka gane ni ba kenan. Dukkanin abin da nake, harkokin da nake yi, na fi ƙaunar kasuwanci akan komai, na fi ƙaunar kasuwa. Don haka duk abin da zai taɓa min harkar kasuwa za ka ga ya dugunzuma min hankali.
Subhanallah, na shiga uku. Na samu matsala kenan.
Me ya faru?
Wallahi Hajiya, wai baba ne gidan da yake ciki aka ɗaga za a saida, shi ne ke so ya sayi gida. Sai mun magana akan yana so in cika masa kuɗin gida. Ya mallake shi ya zama nasa.
Har nawa kuma kuɗin da yake yi?
Kuɗin ba yawa, dududu ina ga miliyan 1.3 ne haka da ƴan kai, amma ina tunanin ko miliyan 1 ma na bashi zai ƙoƙari ya samu sauran sai ya cika ta.
Har za ka ɗaga min hankali, na ɗauka ma wani babban al'amari ne. Akan wannan ƙaramin kuɗin da bai kai wani abu miliyan 1 me. Kai ma ka san cewa akwai mutanen arziki da nake harka da su wanda ko ina ƙarƙashin ƙasa dan na ce dan wani abu na miliyan 1, kai ma ka san za a tura maka shi. Da haka mutanen arziki ne kuma muna cikin alkhairi da ni da su dumu-dumu. Yanzu a wanne account kake so a tura maka?
Hajiya, a sa a UBA ko GT ɗin nan.
Kar ka damu, za ka ji alert. Menene? Lafiya za ki zo ki tsaya mana ka? Wannan wani irin jahilci ne? Muna zaune za ki ɗauko mofa ki zo ki goge falo? Duk abin da za ki ki bari sai ya tafi mana. Ta yaya ma wuce ki bani wuri sha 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 kawai kina tafiya kamar wata adaka.
Hajiya, Hajiya ta ban tausayi wallahi.
Kamar ya ta baka tausayi, tausayi me ta baka?
Hajiya, ki dinga lallaɓa yarinyar nan, kin san abu na ƙuruciya sai a hankali.
To wannan yarinyar ni za ta riƙa wa harka ta jahilci? In je in ɗauko ki daga ƙauye yargaje yargaje. In zo in wanke ki da soso da sabulu. In kawo sutura arziki in saka miki, in shafe ki da mai, in feshe ki da turare, kuma yanzu kin ci ganye. Ni za ki riƙa wa jahilci?
Kuma haka ne Hajiya. Haka ne, Allah ya ba da haƙuri Hajiya. A yi haƙuri, a ɗaga ƙafa.
Ya wuce. Ka san duk abin da kace a bari ai dole a bari.
Gaskiya ne, godiya nake Hajjaju.
Hajjaji, a'a.
Ya dai?
Wallahi fita zai.
Fita kuma?
Wallahi.
Kai, a haba.
Wallahi Hajiya.
Ina wannan yaron zai iya buɗe wannan ƙofar har ya fita, Adamu?
Wallahi zai buɗe gate ɗin nan. Kin ji nauyi kuwa?
A'a, sai dai ya dinga shawagin shi dai ta wasannin shi dai a tsakar gida. Amma ba zai, wallahi ba zai iya buɗe wannan ƙofa ba.
Hajiya, kin ji nauyin sa kuwa?
To ba mutum ba ne? Sauke shi. A'a, ya haka baby?
Kai.
Me ya faru? Me ya faru?
Za ka yi maka.
Menene?
Tun a waje nake rarrashin sa. Baby.
Kaga yi magana mana, yi magana. A'a.
Ka shiga malin ka kada kanka? A'a. Me haka?
Me ne? Menene? Eh?
Me?
Kaga. A'a.
Eh, mami.
Eh?
Lilo.
A'a.
Ai.
A'a. To, in dai lilo ne ai mai sauƙi ne, kaga sai dai ka fita da shi yau.
Hajjaji, ai shofurai sun tashi. Yan mata ne.
A'a, ai kuma ka san yau in baka fita da shi ba, ni wannan ƙaran da zai ta yi wallahi ba zan ji daɗi ba.
Wallahi ni ma ba na so kukan nan
To kaga kawai shikenan ka ɗauke shi ka kai shi. Minti nawa zaka je ka dawo, Adamu?
Ai mutuwa fa kin ga wajen gaisuwa zan je.
Haka ne, to yanzu abin da nake so da kai ka ɗauke shi kawai ka rarrashe shi. Kana rarrashe shi sai ka dawo da shi, kaga sai ka yi tafiyarka. Amma wallahi in ba haka ba kai ka san halin shi. Ɗauka shi, ka ce me?
A na ce
Goya shi kawai, goya shi, minti nawa ne? Goya shi. To ya, to ka gani in dai ka lallashe shi ba shi kenan ba. Minti nawa ne, abu yaro ne ƙarami. Haba. Ko menene a ciki?
Iri ina so na iska ne kai. Bari yi waje ko Hajjaji.
Eh, je ka, in dai ka ɗan yawo da shi sai ka dawo.
To.
Kaga shi kenan, to ba shi kenan magana a gare ba, me wani hayaniya, me ya sani wannan ɗan ƙaramin yaro.
Ashe maganar ga ta nuna, me ranar ga ta zana. Allah da girma, Allah Da komai. Mijin hajiya. Wataran da daɗi.
Sabina! Na Hajiya. Zo mana.
A zuma da zaƙi, maɗaci bai da daɗi. Mijin hajiya. Dole a sha ko dan a warke a yi komai.
Hajiya gani.
Ki je ki shirya. Za ku je da nasu supermarket, za ki karɓo min saƙo. Abin da nake so da ke, babu magana tsakanin ke da shi. Kawai saƙo na ce ki karɓo min, ki je ki karɓo saƙo. Babu doguwar magana. Ke na sa almakashi na datse ko ina kwana ko ina wuni.
Hajiya, ai dama ba na mai magana tun da kika faɗa min.
Yawwa. Sannan kuma ki samu abu ki rufe fuskar ki. Dan kai ya kalle ki. Kuma ke ma kar ki kalla mun miji.
Hello?
Kana ina ne nake ta kiran wayarka ba na samun ka?
Ina gareji mana, ba can na ce miki zan je ba.
To wai har yanzu motar bata gyaru ba ne ko ya akai?
Ke dai bari kawai Hajiya. Wannan bakanikin yana da matsala. Dole in canza wajen wani gyaran gaskiya. Ya ce min za a yi gyara, na ɗau kuɗi na bashi. Ya ji ya so gyaran bai ba, kuma yanzu yana ƙara gaya min wani matsala wai sai na ƙara bada wani kuɗi.
To ka bar mishi motar mana, in Allah kai mu gobe lokacin ya gama gyaran ba sai ka koma ka ɗauka ba.
Kin ga Hajiya, ni fa ban yarda da mutanen nan ba. A haka ma ina wajen da Allah ya cika. Suna ta mun nuku-nuku. Idan na tafi na ban motar nan aka zo aka samu matsala ko suka cire wani abu suka ce aka na kawo musu, ya zan yi? Ai kawai ina nan komai dare sai na tsaya in gyara motar nan zan taho da ita.
To yanzu kana nufin cewa kuɗin da yake hannunka bai isa ba ne ko ya aka yi?
Kawai ki bari in dai an gama komai dare zan kira ki a waya.
Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi. Mijin hajiya. A zuma da zaƙi, maɗaci bai da daɗi. Mijin hajiya. Dole
Ah, ya haka kuma da rufe fuska?
Umarnin Hajiya ne.
Umarnin Hajiya kuma. Mu je to.
Maganar kamar adiba. Mijin hajiya. In har za a kwashe, abu sannu sannu banda komai. Mijin hajiya. Komai in ya faru, haƙuri maganinsa ya.
Safina, cire wannan abin da yake fuskar ki, ina so mu yi magana da ki. Safina, wa har sai zuwa wani lokaci za mu daina ɓoye wannan abin da ke cikin ran namu ne da ke ne wai?
Wani abu ke cikin zukatanmu ban gane ba.
Kin ga, Safina, ni da ke fa ba ƙananan yara ba ne ba. Ya kamata a ce mun fito mun yi magana duk abin da yake ranmu. Mun zayyana wa juna shi.
Ka daina faɗa irin wannan magana, domin idan Hajiya ta ji, za ka jefa ni a gagaruwar matsala.
Wace matsala? Ba abin da za ta iya miki domin ke ba bai wata bace ba.
Amma dai ai ka san ni kanwar Hajiya ce, dan ita ta kawo ni garin nan. A koda yaushe kuma ta so za ta iya maida ni. Kaga kuma idan ta maida ni ai akwai matsala.
Kin ga, hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba insha Allah. Babu wata matsala. Yanzu ina so ki buɗe kunnen ki ki ji ni. Ki tsaya ki nutsu ki saurari dukkanin abin da zan gaya miki.
To me za ka faɗa min?
Kin gane? Bari mu ƙarasa inda za mu je sai mu samu guri mu zauna domin wannan magana tana buƙatar nutsuwa.
Nasir, wallahi ina jin tsoro. Gabana sai faɗuwa yake.
Kin ga, babu wani dalili fa da zaki ji tsoro domin ina tare da ki kuma kin san ba zan bari a samu wata matsala ba.
Miji Hajiya.
Safina, ina so mu yi magana da ke ta fahimta. Ina so ki buɗe kunnuwanki, ki saurare ni da kunnen basira. Magana nake so mu yi da ke. Ina so ki fahimci kuma me zan gaya miki.
Kaga, ba dole hankali na ya tashi ba. Hajiya fa tana nan fa tana jira na a gida. Kar ta ga na daɗe ta sa wani zargi a ranta.
Kin ga, wannan kar ki damu, zan ji da komai. Safina, ina son ki, kuma ke ma na san kina so na. Ina so mu tattauna da ke saboda ba ni da wani burin da ya wuce mu yi aure ki zama matata.
Ni za ka aura? Kar ka manta fa ni ƴar uwar Hajiya ce ta jini. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ni da ita. Har za ka ce za ka aure ni?
Kin ga,
Ni ma fa na san babu yadda za a yi na aure ki in dai har Hajiya tana raye.
To ka san da haka, me yasa ba za ka haƙura ka bar abin a ranka ba?
Idan har Hajiya tana raye, ba za mu iya aure ba. Sai dai in ba ta raye. Amma fa ki tuna, Hajiya ba ta da ɗa, ba ta taɓa yiwuwa ba. Ke kaɗai ce ‘yar uwarta, sai ni mijinta. Ki tuna duk lokacin da aka ce Hajiya ba ta raye, to ba ta da kowa a duniya, ni da ke mu biyu mu kaɗai ne magadanta. Ki tuna lokacin da aka ce Hajiya ba ta raye, muna da wannan gadon, wace irin rayuwa za mu yi ta jin daɗi da ni da ke. Wani irin sauya miki duniya zan yi wanda sai kin manta inda kanki yake, wanda in Hajiya tana nan ba za ta bari a yi mata wasa da wannan kuɗin nata ba. To me zai hana mu yi amfani da wannan damar in Hajiya ba ta nan mu aure juna ni da ke, saboda mu ji daɗin rayuwa?
Nasir kaga, me kake nufi? Ban gane abin da kake nufi ba fa.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Lantana, kun gani?
Komai ya tsaya. Amma gashi na fito na ga ke, me kike ne, video call?
Premium Data Sub.
Premium Data Sub?
Eh, duba ba sai shiga.
Nayi data nan ta fito in biya su, abin yaƙi, amma kai daga zuwa ka biya har ka gama zaka tafi.
Kaga da wannan application din muke amfani muke siyan data. Ga sauƙi da kuma biyan buƙata.
Fure fure ne uma da a data da a ta data asuba asubahi kenan.
Premium Data Sub za ka iya saukewa akan iPhone ko Android. Application ne ga sauƙi ga biyan buƙata.
Ku sauke application na Premium Data Sub ku mori data.
Ga masu buƙatar API documentation, ku garzayo Premium Data Sub, za ku iya sa ma kanku farashi da kanku. Sannan Premium Data Sub muna da sabon tsari wanda za ku samu unlimited data a ₦10,000 kacal ko ƙasa da haka.
Abba, kai yin wannan abin mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application din ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayan ku ya zo sai ga muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake cewa USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
Sannu, Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda na ce ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Baba?
Sannu baba. Alhamdulillah. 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 So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idanunku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin roƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allah sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki zaka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Korin har kiɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Ashe maganar ga ta nuna mai ranar ga ta zana. Allah da girma Allah shi ne ke haɗa komai.
Mijin hajiya.
Wataran da daɗi, wataran aji babu daɗi.
Mijin hajiya.
A zuma da zaƙi, maɗaci bai da daɗi.
Mijin hajiya.
Dole a sha ko dan a warke a yi komai.
Mijin hajiya.
Komai nisan gari yana da ƙarshe nai a duba.
Mijin hajiya.
Ana wata ga wata maganar kamar adiba.
Mijin hajiya.
In har za a kwashe abu sannu sannu banda komai.
Mijin hajiya.
Komai in ya faru.